أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a wannan rana ta 6 ga watan Ramadana, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina da shekara 1444, wadda hakan kuma daidai da 28 ga watan uku miladiya 2023, wanda muke karatu cikin wannan littafi na Tadwinus Sunna wa Tariku Tadwinus Sunna wa Shubuhatul Mustashirikun, wadda yau za mu tashi kan darasi na huɗu a cikin wannan littafi. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon faɗan daidai da ake daidai. Mun gama muƙaddima, yau za mu shiga cikin littafin, makasudin rubuta littafin da komi abubuwan da yake da alaƙa da shi. Mene abin da ya shafi tattara hadisan manzon Allah da rubuta shi, wani lokaci aka fara da kuma abubuwan da yake da alaƙa da shi. Malai ce almarhalatul ula, farko na farko da aka fara, yaya aka fara abubuwan. Marhalatul kitabati min sana, an fara rubuta abubuwan rubutu tun shekara na ɗaya bayan hijiran manzon Allah zuwa shekara na 73. Haisu tuwfiya akhiru khalifatin min as-sahaba wa huwa ibn Zubair, shine wanda khalifa na ƙarshe ya bar duniya shine Abdullahi bin Zubair. Wa fi hadha al-marhala, a wannan dai yanayi na wannan lokacin, kutiba as-sahabatu kasirun min al-ahadith nabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai sun rubuta hadisan manzon Allah da yawa, fi hayatihim wa ba'da wafatihim, yana raye da kuma bayan ya bar duniya. Wa hiya tanqasimu ila fataratul ula, ta rabu ne kashi na farko a cikin abubuwan da yake ciki. Wa qad tammatu fi hayati rasulullahi sallallahu alaihi wasallam munzu an hajara ila al-madinati sana, tun ma abin ya faru tun bayan hijiran manzon Allah da ya zuwa garin Madina, shekara na ɗaya bayan hijiran manzon Allah aka fara rubutu, ila wafatihi sana, lokacin da ya bar duniya bayan hijira na shekara 11 ya bar duniya. Haisu tammatu fi hadha al-fatara kitabul juz'un kabirun min as-sunna bi musaf, lalle an rubuta littafai da yawa, an rubuta littafi mai girma sosai a lokacin. Wajaladahu wa hadha juz'u alladhi lan tamma katabatuhu yanqasimu ila qismaini, wannan littafi da aka rubuta ya kasu kashi biyu a cikin rubutun da aka yi. Ma amara rasul sallallahu bi kitabatiha min al-muhadat wal wasiqa, da abin da manzon Allah yayi umarnin a rubuta na alkawari da kuma abubuwan da yake shafi wasiƙu da ya rubuta, kal wasiqati allati katabaha inda ma dakala al-madina, wasiƙar da ya rubuta lokacin da ya shiga garin Madina, wa nazamahu fihi al-alaqatu bainal muslimina al-muhajirin wa ahli al-madina, abin da ya shafi alaƙar musulmai na garin Madina da musulmai da suke yan Makka da suka yi hijira zuwa wannan wajen, wa bainal muslimi wa ghairu muslimi, da kuma abin da yake da alaka tsakanin musulmi da wadda ba musulmi ba, min al-yahudi, ta wani waje ta Yahudawa, min jihatil akhar, a wani gefe. Wa hiya wasiqatun dastura tanzimu alaqatu ta'ifatin mujtami'a fima bainahum ala asasil min at-tamassuh ad-diniyya. Lalle me wannan wasiƙa an rubuta ne saboda alaƙa da yake da alaƙa tsakanin musulmai da wadda suke wadda ba musulmai ba, tunda Allah ya haɗa alaƙa su za su zanna a waje ɗaya a nan cikin garin Madina, sai manzon Allah ya sa aka rubuta wannan. Wa ta'awun al-ijtima'iyya, da kuma taimakekeniya na wajen zama da ake yi. Wa fihi kasirun min at-tashri'iyyat as-siyasa wal milal, da kuma abin da ya shafi alaƙar siyasan iya shugabanci da sauran abubuwan da yake da alaƙa da wannan. Wa hiya ta'addu ila aqdamu wasiqatin dastura, kuma wannan tana cikin wasiƙu da suke masu girma da aka rubuta da dadewa. Wa qad zakarahu Abu Ubaid a cikin Abu Ubaid Al-Qasim bin Sallam ya kawo shi cikin littafin sa Al-Amwal fi salasati warqat, a cikin wasiƙu, a cikin fefofi guda uku da ya rubuta a cikin littafin sa, wadda ya kawo wannan abun a cikin littafin sa. A cikin sira na Ibn Hisham ya zo wannan maganan. Abu Ubaid Al-Qasim bin Sallam ya rubuta wannan, ya kawo wannan magana a ciki. Haka Imam Al-Baihaqi ya kawo a cikin littafinsa a sunan nashi, haka sauran malamai sun kawo shi a cikin abubuwan da yake da alaka da wannan abubuwan. Malai ce misalu ila wasiqatu allati ahada fiha rasul sallama, irin misalin wasiƙar da manzo Allah ya rubuta ga nasara Najran, mutanen nasara da suke garin Najran. Wa fassala fiha huquqi wal wajibat, kuma ya kawo abin da yake haƙoƙi da yake da kuma da na wajibai da suke nan. Wa ghairi zalika min al mahadat, da kuma sauran alƙaruruwa da aka ɗauka na zaman lafiya. Wa afudil sulhu bainan nabi bainan rasul sallallahu wal qaba'il, da kuma sulhu da aka rubuta na tsakanin manzon Allah da sauran kabilun Larabawa. Wal madinatul arab Allati tadammu kasirun min as-sunan wat tashri'iyya, wadda suke da alaƙa na shari'ar musulunci da kuma abubuwan da yake na sunnonin manzon Allah. Malaci fa hadha juz'un min as-sunna kad tammat tadwinuha bi amrin rasul sallallahu alaihi. Kaga wannan juz'i ne da aka rubuta na hadisan manzon Allah, wanda an rubuta shi tun manzon Allah yana nan, kuma ya umarni aka rubuta shi. Wa qad atla ala hadha al-wasiqatu wal muhadat ulama wal mu'akkirin al-qudama wa Rawaha fi kutubihim. Lalle malamai da suke da daddu da kuma malaman tarihi da malaman da suke abubuwan da suke tattaro tarihi sun riga sun rubuta wannan abubuwa a cikin littattafansu da daɗewa masu, kuma sun haddace shi, sun rubuta shi. Wannan na gwada cewa an fara rubuta hadisan manzon Allah tun na raye, ba wai yadda wasu suke faɗa cewa lokacin Umar dan Abdulaziz aka fara ba. Wa kadhalika hunaka aidan risalatun wal kitabu allati amaraha Rasul sallallahu bi kitabatiha. Sannan akwai wasu wasiƙu da manzon Allah ya rubuta wanda ya umarta aka rubuta. Wa fiha tafsilun daqiqun li kasir min at-tashri'at al-iqtisadiyya wal janib kamasalan, kaman sauran abin da ya shafi, misali abin da manzo Allah ya rubuta, kitabus sadaqat, abin da ya shafi alaka da na zakka da nisabi da sauransu, allazi fassalaha fiha nabi sallallahu alaihi wasallam muqaddir zakati wal wajibat, wanda manzo Allah ya yi bayani akan zakka na wajibi da wadda take na dukiya da kuma wanda ya shafi na dabbobi, wa kayfiyatul akadhiha, da kuma yaya ake karɓa, wa wajtinabi min ashabiha, da kuma me a guji abin da yake wadda in an karɓa wajen su shikenan. Wa hiya kitabun tawilun katabaha Rasul sallama qabla wafatihi. Wannan littafi ne mai tsayi wanda manzo Allah ya rubuta shi kafin ya bar duniya. Wa kana inda Abubakar Siddiq khalifatul ula, kuma bayan manzo Allah ya bar duniya an ba ma Abubakar yana wajensa. Wa nasaka minhu nuskatan ila janibil ladhi ya'khuduna wa yajibuna wa yajma'una zakka, kuma ya rubuta shi ma ya kwafa ya ba mu wanda suke zuwa masu kula da karɓo zakka, kamar da muke faɗan su sa'i, su wanda suke karɓo zakka, ya rubuta musu ya ba su. Wa kana alaihi kataman Rasul sallama, kuma akwai stamp na zoben da manzo Allah yake yi da shi. Wa sara ba'da zalika inda khalifatu sani Umar dan Khattab. Bayan Abubakar ya bar duniya kuma sai Umar dan Khattab ya karɓi wannan wasiƙar, ta ci gaba da zama a wajensa. Wa qad ihfazuha bihi ahlul baitihi hatta nasaka ibnuhu Ibn Shihab az-Zuhri, kuma 'ya'yan gidansa sun haddace wannan nuskar, hatta Ibn Shihab az-Zuhri shi ma ya haddace wannan, ya duba kuma ya haddace ta. Ba da an attala alaihi Salim bin Abdullahi bin Umar bin Khattab, bayan lokacin da Salim dan Abdullahi dan Umar, jikan Umar dan Khattab, da ya ɗauko ya kawo masa wannan littafin ya zo ya amfani da shi. Kama akazahu Umar dan Abdulaziz indama kana amirul alal Madina, kama inda Umar dan Abdulaziz shi ma ya yi amfani da wannan wasiƙa da manzo Allah ya rubuta bayan lokacin yana gwamna a garin Madina. Amin khalifatu Salim bin Abdullahi, kuma ba wajen mai khalifa wajen Salim dan Abdullahi dan Umar. Summa amaraha khalifatul Umawiyya Hisham bin Abdul Malik an yansika minhu nuskatan kabira. Sannan khalifa na gaba Abdul Malik, cikin Abdul Malik bin Hisham bin Abdul Malik, shi ma yayi amfani da wannan wasiƙar, ya rubuta ta, yayi amfani da shi a cikin abubuwan da yake da alaƙa da wannan karatu da yayi a wannan lokacin da yake da shi. Wannan duk na gwada mana cewa ana iya rubuta, an rubuta wasiƙu a lokacin manzon Allah burka su tabbata a gare shi, kuma an rubuta abubuwa da yake da alaƙa na ilimi da sauransu, da abubuwan da yake da alaƙa da wannan sauran karatun da yake ciki. Wa baqiyatu hadhihi nuskatu inda ali Anas hatta sara fi habzati hafidihi. Wannan dinna daga cikin abubuwan da yake da alaƙa da abubuwan da ya rubuta. Wa qad amilaha ammatul fuqaha bi wajibi hadha alkitab as-sabita an nabi sallama. Lalle malamai da suke da alaƙa da wannan sun rubuta su, sun yi amfani da shi da sauran abubuwan da yake ciki sun rubuta. Lahu kitaban fihi kasirun min at-tashri'iyyat was sunan, akwai littattafai da suke da alaƙa da shari'a da kuma sunnonin manzon Allah, al-iqtisadiyya wa ghairiha, da wanda ke da alaƙa na juna da sauransu. Wa qad kalafa Khalifa Ibn Khayyat, Khalifa Ibn Khayyat ala irsali Rasul sallallahu Umar Amr bin Hazm ila ahli Yaman, kuma ya ɗebo wannan, ya ɗauko wasiƙa da lokacin da manzon Allah ya tura Amr bin Hazm zuwa garin Yaman a shekara na 10 bayan hijira. Ba asahu Rasul sallallahu Amr bin Hazm liyaman liyatafaqahum fi ad-din wa yu'allimuhum sunnata wa ya'khudhu sadaqa, dan ya je ya koya musu addini da abin da ya shafi ibada, kuma ya karbo zakkansu da za su cire su bayan na dukiyarsu. Wa qad baqiya hadha al-kitabu inda ali Umar Amr bin Hazm, kuma wannan littafin ya zanna bayan nan a gidan a nan zuriyar na Amr bin Hazm, inda hatta sara inda hafidihi Abubakar bin Muhammad bin Amr bin Hazm, har ya zama mai cikin jikokinsa Na 'ya'yansa shi Abubakar dan gidan Amru dan gidan Muhammad dan gidan Ibn Hazm a garin Madina. Wa fadahu ila khalifatu Umar bin Abdul Aziz, sannan kuma ya kai shi zuwa ga khalifa na lokacin Umar dan Abdul Aziz. Wa huwa alladhi talaba minhu Umar an yajma'u sunna, wanda shine Umar dan Abdul Aziz ya neme shi dan ya tattara sunnonin manzon Allah. Wa qad atala hadha alkitabu Imam Ibn Shihab az-Zuhri, lalle Ibn Shihab az-Zuhri shi ma ya duba wannan littafi ya karanta shi. Wa rawahu abu inda Abi Bakar bin Hazm, kuma ya rawaice shi a wajen Abubakar dan Ibn Hazm wanda yake ya rubuta wannan littafi daga wajen shi. Wa kullu ma tadammana hadha as-sahifa kulluhum ma'lumatun منذ ahad as-sahaba. Wannan duk littafi ne da aka rubuta shi tun lokacin sahabban manzon Allah suna nan a raye aka rubuta wannan abubuwan. Wannan na gwada mana cewa me an yi rubutun sunnan manzon Allah tun na raye, ba wai daga baya aka fara tattarawa ba. Maimakon wanda za su ke yakan addini suke cewa ai daga baya ma aka fara tattara, duk wannan maganan banza ne. Hatta man lan yatla alaiha illa ma fiha min at-tashri'iyyati mutabaqatan lis-sabit wa ashharu ala rasul sallallahu mutabaqatihi lahu kama lima kana yaqdi al-khalifatu ar-rabi'a wa mashhurun al-fuqaha wal qada. Sannan me wannan littafi ya zanna wajen kalifofi da sauran malamai da su da ke alƙalai da suke ciki. Wa kadhalika kana inda Ali ibn Abi Talib ibn ammi Rasul sallama, sannan kuma a wajen Sayyidina Ali dan Abi Talib ma akwai wanda ya rubuta, wadda sahifa manzon Allah ya rubuta, kataba bi amri Rasul sallama, ya rubuta ta da umarnin manzon Allah. Fiha kasirun min at-tashri'iyyat, ciki akwai shari'a da kuma abin da ya shafi miqdaruz zaka da kuma abin da ya shafi alaka na sauran rayuwa, wa ghairiha min al-ahkam was sunan, da sauran hukunce hukunce da sunnonin manzon Allah. Wa hiya mutabaqatun ila haddi kabiratun li musafi Umar bin Abdullah bin Hazm, da kuma yana da alaka da irin rubutun da aka bama wanda Amr bin Hazm ya rubuta, da kuma da abin da yake da alaka wani musafi Abubakar wa Umar fi zakka, da kuma irin musafin Umar da Abubakar na zakka. Kama amara Rasul sallama bi kitabatiha, kamar inda manzo Allah ya umarta a rubuta lokacin da yayi huduba fatahu Makka, lokacin da aka buɗe garin Makka, manzo Allah ya sa aka rubuta ma wani wanda ake ce masa Abu Sha. Wa katabaha Abubakar Siddiq wa katabaha Umar Amr bin Hazm, Abubakar ya rubuta, Amr bin Hazm ma ya rubuta. Wa katabaha Ali bin Abi Talib, Ali dan Abi Talib ma ya rubuta. Kulluhum katabu taqriban fi sanati al-ashira allati hajja bihi Rasul sallama. Duka wannan sun yi rubutu a shekara na 10 bayan hijiran manzon Allah, lokacin da aka yi hajjatul wada. Kama annahu ishtamala ala tashri'iyatin tafsilan fi zakati, sannan abin da ya tattara abin da ya shafi alaka na zakka da sauran hukunce-hukunce na addinin musulunci. Mimman ja'ala Rasul sallam ya Harisu kitabahu wa hifzihi, sannan manzon Allah ya gwada musu cewa su rubuta kuma su haddace abin da yake da alaka. Wa hadha bi khilafil fara'id, kuma bayan farillai da suke ciki, li akir misal salati was siyam, misali irin aikin hajji da azumi da sallah. Wa kad kana sahabatu da'ima ma rasul sallama yu'addi hadha al ibadatu, duk lokaci suna saukar da wannan ibada tare da manzo Allah. Saboda haka ba a buƙatar me sai an rubuta shi a wannan lokacin, saboda komai suna gani manzo Allah yana yi a aikace, suna koya. Kama yu'addu rasul sallallahu fala tahtaju ila kitabin bi khilafi ma ghairihi min at-tashri', kuma bayan wanda ba shi ba, irin zakka da sauran abubuwan da yake da alaka da zakka na aure da sauran abubuwan da yake da alaka da wannan. Malai ce fa hadha risalatu wal Uhud wal misaq wa kataba al musaf. Wannan yana daga cikin me littattafai da manzo Allah ya rubuta na wasiƙu da alƙawari da aka yi na zaman lafiya da sauran abubuwan da yake da alaka da wannan, allati tadammanat kasirun min at-tashri'iyyat as-siyasiyya wal iqtisadiyya, wanda ke da alaka da shari'a na siyasa, na shugabanci da hukunce-hukuncen abin da yake da ya shafi shugabanci fi hayatar Rasulullah sallama. An ci gaba da an rubuta wannan tun lokacin manzon Allah yana raye. Qala Ibn Qayyim, Ibn Qayyim al-Jawziyya yake cewa me? Wa qad kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yab'asu kitaban ila al-muluk, manzo Allah ya kasance yakan tura wasiƙu, littafi zuwa ga sarakuna, wa taqami biha alaihi hujjatun wa taqumu biha alaihi hujja, dan su zama hujja akan su in ba su yi imani ba. Wa katabaha kitaban ila umala'i fi biladi islam, kuma ya rubuta littafi na wasiƙu game wanda suke masa gwamnoni a lokacin da yake yana shugaba, a wannan lokacin da yake raye. Fa alama bihi wa hatajju bihi wa daf'i sidqi kitab rasul sallallahu fi zakat, da daf'i sadaqat kitab rasul sallallahu fi zakat ila Anas bin Malik. Manzo Allah ya rubuta littafi abin da an sa an rubuta abin da ya shafi alaka da zakka da sauransu, kuma ya ba mu Anas dan Malik. Fa hamalahu wa amalahu bi ba'da al-ummi, ba'da ummi, kuma bayan nan yayi amfani da shi. Wa kazalika katabaha ila Amr bin Hazm fi sadaqa, haka ya rubuta ma Amr bin Hazm akan sadaka. Wa qala aidan wa katabaha Nabi sallallahu alaihi wasallam li Amr bin Hazm kitaban azim fihi diya wal fara'id. Ciki kuma manzo Allah ya rubuta ma Amr bin Hazm din abin da ya shafi na diya da kuma abin da ya shafi na me, na zakka, da abubuwan da ya shafi na sadaka da ake yi. Ma'rufun mislu Umar bin Khattab wa kitabahu bis Siddiq duna daf'u ila Anas bin Malik, wanda aka rubuta ma Anas an Malik aka bashi ɗin nan.
وقد كان رسالة الرسول صلى الله عليه وسلم كتبها كتاب مشهورا في القرون الهجرة أولا، ولهذا قال محمد بن سيرين. Saboda haka ne Muhammad ibn Sirin, wanda ya bar duniya hijira na shekara na 110, ya ce law kuntu muttakadan kitaban lattakastu risalatu rasul sallama. Yace inda dan ɗauki wani littafi da zan dinga amfani da shi in rubuta, ya ce to da na ɗauki littafin sakonnin da manzon Allah ya tura, da na ɗauke shi shi ma ya zama littafi wanda ya karanta shi. وقد كانت رسالته صلى الله عليه وسلم، وهذا يؤكد أنه كان موجود وأنه بسط محمد بن سيرين أكذا النسخة منها لورود ذلك. Wannan na gwada cewa an yi wannan rubutun tun daga dadewa, kuma ana shi Ibn Sirin ya ɗauki wannan littafin ya karanta shi. Wa amma lamma lan ya limadha lam ya'muru rasul sallama, malai ce to saboda me manzon Allah bai umarci sahabbai su rubuta komai da komai ba, kulluhum kama kana ya'muruhum bi kitabatil qur'an, kamar yadda yake umartan su su rubuta qur'ani? Malai ce sai mu ce to wa amma anna al-qur'ana huwa al-asl at-tashri', qur'ani shine asali a shari'a, wa sunna sharhan li hadhihi al-asl, kuma mai shi sunna manzo Allah sharhi ne da bayani na cikin abin da ya shafi qur'ani. Wala shakka anna al-hafiz ala hadha al-asl aula wa aham. Kaga yadda ce wanda yake asali na qur'ani yafi sauƙi sama da abin da yake mai da alaka da wanda ba shi ba, wanda yake da alaka da wannan. Anna mahama sharha hadha al-asl tahtaju muddatan tawila hatta yastati'u an-nabi sallallahu alaihi wasallam fiha bayanan ma'ani al-qur'ani lis-sahabati منذ nazalahu kullu hakimin tashri'iyya. Kaga manzo Allah lokacin da aka saukar masa da Qur'ani, to lalle ana da buƙatan ya zanna lokaci da dadewa yana musu bayani abin da yake da alaka da Qur'anin nan da abubuwan da yake da alaka da bayani da yake ya shafi Qur'ani. Wa kullu hadha yahtaju ila zamani. Malai ce duk wanda yana da buƙatan a samu lokaci, zamanin wa muddatun bi khilafil qur'an, da lokaci mai tsayi koma bayan Qur'ani, alladhi la yastaghriqu waqtuhu nazalahu sawa'un muddatun qasira yatimmu ba'daha kitabun mubashara. Kaga me in an saukar da shi lokaci da yawa ne ko kuma kaɗan ne, kaga dai zama mai littafi ne a dunkule a waje ɗaya. Annal qur'ana mahsurun bi suratin ayatin mu'aduda ma'lumatin. Lalle qur'ani abu ne da yake da surori sanannu da kuma ayoyi da suke da sanannu da wanda suke kidayayyu. Fala yumkin hasruhu li'annahu tashmalu kullu ma yasdaru ala nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ya tattara duk abin da yake da alaka da manzon Allah min al aqwali, maganganun manzon Allah ne, wal af'ali, da aikin sa ne, wa taqriratihi, da abin da ya tabbatar ayi an yi a gaban sa ba hana ba. Wala shakka anna kitabu zalika kulluhum fi mashaqqatin kabiratun wa yahtaju ila kamalati kabiratun min al ada'i kitabatu ghayra متوقف لهذا اكتفى النبي صلى الله عليه وسلم بكتابة السنة الضرورية، اعتمد على حفظ العلماء عن الصحابة لبقية السنة وتشريعاته. Saboda manzo Allah haka ne sai ya ba su, bai ce su rubuta wannan ba, saboda dan su haddace, su kula da abin da yake da alaka da addini da sauran abubuwan da yake da alaka da wannan. Malai ce amma aljuzu thani, amma juz'i na biyu, fa huwa ma kana sahabatu bi idni ma katabaha bi izni sahabatu bi izni min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuma wanda aka rubuta da izinin da manzon Allah ya ce a rubuta shi a cikin rayuwarsa ne, ko kuma wanda ya izini aka yi bayan ya bar duniya, kamar inda Abdullahi bin Amr bin al-As, yaddan Allah tabbata a gare shi, wanda ya bar duniya hijira na shekara na 63, wa huwa min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, cikin sahabban manzon Allah, al-mulazamatu lahu, wanda ya lizumci manzon Allah dadewa yana tarayya da manzon Allah a lokacin da yake raye. Wa kana kitaban lil wahyi, wa kana katibun lil wahyi, ya kasance mai rubuta wahayi ne wa manzon Allah, yaddan Allah su tabbata a gare shi. Fasta'adhana rasul sallam an yaktuba ahadisuhu, sai ya ce manzon Allah ina roƙon ka bani izini in rubuta hadisai da nake ji daga wajenka. Manzon Allah mai fa azina lahu, sai bashi izini. Fa kana yaktubu kullu ma yasma'u min rasul sallam mubashara, yakan rubuta duk abin da ya ji daga lokacin a wajen manzon Allah. Wa qad qala ala nafsihi, lalle ya faɗa shi kansa yake cewa, ya ce kuntu aktubu kulli shay'in asma'uhu min rasul sallama uridu an ahfazuha, ya ce na kasance ina rubuta duk abin da na ji daga manzon Allah saboda me? Ina so dan in haddace. Fa nahaitani Quraish, fantahana ni Quraish, he Quraish suka ce ma a'a, ka bar rubuta abin da kake ji. Fa qala innaka taktubu kulli shay'in tasma'uhu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, suka ce kai ɗin nan kana rubuta komai abin da kaji daga manzon Allah, kuma wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam basharun, kuma manzon Allah nan mutum ne, dan adam ne, ya takallamu fil gadab war rida, yana magana lokacin da ya fushi, kuma yana magana lokacin da ya me yake cikin kwanciyar hankali. Fa amsaka alkitab, ya ce sai na bar rubutu. Fa zakara zalika li rasul sallallahu alaihi wasallam, na faɗa wa manzon Allah. Fa qala rasul sallallahu alaihi wasallam, ce uktubu, ya ce ka rubuta. Fa wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda yake rai hannu raina yake hannunsa, ma karaja minni illa haqqa, ba abin da yake fitowa daga baki na face gaskiya, illa ai la antiqu illa bil haqqi, ba na faɗan magana sai akan gaskiya. Wa qad iktarafa Abu Hurairah bi anna Abdullah bin Umar Bin Amr, lalle Abu Hurairah ya ce lalle Abdullahi dan Amr dan As shine me ya ce aksaru minni hadisan, saboda shine yafi kowa yafi ni yawan hadisi, li'annahu yaktubu haisu kana ma amara Rasul sallama ahadusun. Yace lalle me duka abin da ya ji daga manzon Allah yana rubutawa, ni kuma bana rubutawa, saboda haka me ba zai iya yiwa ni in kai shi yawan hadisai ba. Amma duk da haka in ka bi sai ka samu hadisan Abdullahi dan Amr dan As bai kai na Abu Hurairah yawa ba, saboda Abu Hurairah ya ci gaba da koyon ilimi a wajen sahabbai, kuma addu'an da manzon Allah ya masa wajaje guda biyun nan ya samu wannan addu'an ta zama albarka a cikin rayuwarsa. Kama itarafa Abu Hurairah bi anna Abdullahi bin Amr istadana Rasul sallallahu fi kitabati fa adina la wa qad kataba Abdullahi bin Amr kasirun min al ahadith, kuma ya rubuta hadisai da yawa daga manzon Allah. Qala al mu'arrikin az-Zahab, Imam az-Zahabi yake cewa min wanda ya rubuta littafin Muruj az-Zahab yake cewa min kataba annabi sallallahu ilman kasiran wa kana ya'tarifu lahu Abu Huraira. Ya rubuta hadisai da yawa kamar inda Abu Huraira yake faɗa. Wa kana Abdullahi yusamma sahifatan allati katabaha bis-sadiqa, wanda akan ce mata littafin sa sahifatu sabiqa, sahifatu sadiqa wanda ya rubuta ta. Wa kana yuhaddisu anin nas minhu wa qad balagha adaduhu talamidhi wa ashabuhu alladhi sami'uhu min hadha ahadithu aksara min mi'ata aliman. Lalle me wanda suka ji kuma wannan littafin bayan nan ya dinga fito da littafin yana karantar da tabi'ai da sauran mutane a ciki. Akalla wanda suka ji wannan littafi a wajensa akalla sun fi mutum 100 wanda suka ji a wajensa, malamai da sauransu. Wa qad baqiya sahifatu sadiqa inda ahli baitihi, kuma wannan littafin ya ci gaba da zama a wajen iyalan gidansa hatta sarat inda hafidihi Amr bin Shu'aib bin Muhammad bin Abdullah bin Amr. Lalle ya zama mai har ya zo wajen jikarsa Amr bin Shu'aib bin Muhammad bin Abdullah bin Amr bin al-As, wanda shi kuma ya bar duniya hijira na shekara na 116 shi wannan. Fa kana yaktubu yatahaddasu an-nasu min hadha sahifa, ya kasance yana karantar da mutane shi ma wannan sahifa. Wa qad kana Abdullah bin Amr wa yahfazu an as-sahifati fi as-sadiqa kabiratun, fa idha arada an yahaddisu an-nasu talaba sadiquna wa akhrajahu as-sahifa wa qara'aha. Lokacin da in yana buƙata ya karantar da mutane kan sa a kawo masa wannan littafi dan ya amfanar da mutane, ya karanta musu abubuwan da yake ciki da sauransu. Qala Ibn Taymiyya, Ibn Taymiyya yake cewa inda ali Abdullahi bin Amr bin As, lallai iyalan gidan Abdullahi dan Amr dan As nuskatun katabaha ar Rasulullah sallallahu alaihi, suna da nuska wadda suka rubuta daga manzon Allah. Wa qad katabaha nuskatun maktubatun fi ahad Rasul sallallahu, an rubuta ta lokacin manzon Allah yana raye. Wa akiru tawfiyahu min sahaba fi Basra, kuma na ƙarshe wanda ya bar duniya a garin Basra shine Abdullahi dan Amr dan As, ya bar duniya hijira na shekara na 93 bayan hijiran manzon Allah ya bar su tabbata a gare shi. Wa qad kadama Rasul Anas dan Malik kai wanda yake me Anas dan Malik ya bar duniya a wannan shekara. Wa qad kadama Rasul 20 sana, kuma ya hijira yayi me yayi hidima wa manzon Allah shekara 10 a garin Madina. Kuma lalle yana da ɗalibai da yawa wanda sun kai me akalla ɗalibansa sun kai mutum 200 wanda ya koyar da su karatu, Anas dan Malik, wanda ya suka saurari ilimi a wajensa. Wa jamal aqtar, wanda suka so koya daga wajen ƙasashe da yawa. Wa kanat lahu sahifatun kabira katabaha fihi ahadithu sallama, shi ma yana da littafi musamman wanda ya rubuta daga manzon Allah duka su tabbata gare shi. Fa kana yuhaddisu nasu minhu, wannan ya kasance yana karantar da mutane a cikin littafin. Duk wannan na gwada mana cewa me an rubuta hadisan manzon Allah, sahabbai sun rubuta shi da sauransu. Duk wanda zai zo ya ce yanzu ba a rubuta hadisan manzon Allah ba sai da Bukhari ya zo ko su Muwatta na Maliku da sauransu, duk wannan ƙaryar banza ne. Sai wanda bai san karatu ba, wanda bai san meye ilimi na hadisi da sauran abubuwan da yake da alaka na tarihi ba. Akwai wanda suke yanci ranar addini suna fitowa suna cewa to ai littafin ma ba fara rubutawa ba sai bayan da Umar dan Abdulaziz zai zo umarci Ibn Shihab az-Zuhri ya rubuta da sauransu. Wannan duk magana ne wanda duk wannan na gwada mana cewa wannan littattafai da aka rubuta sahabbai suka rubuta da dadewa tun manzon Allah na raye, bai gwada mana cewa ba a rubuta shi ba wannan abubuwan da yake ciki. Malai ce duka wannan abubuwan yana tabbatar mana da abin da yake da alaka da wannan. Wa qad baqiyat kitabu inda hafidihi, shi ma wannan littafin jikokinsa sun gaji wannan littafin sun ci gaba da karantar da shi. Hatta babban malamin nan Ayyub bin Tamimat as-Sakhtiyani shi ma ya koyi wannan littafi a wajen sauran malamai da sauransu. Sami'a haka Sa'ad bin Ubada al-Ansari, Sa'id bin Ubada al-Ansari wanda yake shi ya bar duniya hijira na shekara 15 da bayan manzon Allah ya dabo da kasu tabbata a gare shi. Wa huwa min kibaru ashabu rasul sallallahu cikin manyan sahabban manzon Allah. Wa kanat indahu sahifatun, lalle shi ma yana da littafi musamman da ya rubuta fihi ba'du ahadisihi, kuma yana da sauran hadisai da ya rubuta a ciki. Wa qad baqiyat ba'da wafatihi inda ahli baitihi, kuma lalle wannan littafin ya ci gaba da zama bayan ya bar duniya A cikin iyalansa har ga ƴaƴansa suka gada da jikokinsa suka ci gaba da gada. Wa qad kana Sa'id yuhsinu al-kitabatu qabla al-islam, kuma ya kasance mai mutum ne wanda ya iya rubutu bayan kamun ma musulunci. Sannan akwai Samra bin Jundub, Samra ibn Jundub, wanda ya bar duniya hijira na shekara na 58, wa huwa ahadu ashabi Rasul sallallahu alaihi, cikin sahabban manzo Allah. Wa qad kataba wasiyatin ila abna'ihi dhakara fiha kaseerun min al-ahadith. Shi ma ya rubuta littafi na wasiya da ya ma ƴaƴansa, kuma ya rubuta hadisan manzon Allah da yawa a ciki da wanda ya ji. Wa qad kana hadhihi sahifatu mashhura, wannan littafi ne wanda yake sananne a garin Basra. Wa kana al-Hasan al-Basri, wanda al-Hasan ibn Abi al-Hasan al-Basri shi ma ya bar duniya hijira na shekara na 110, shi ma ya kasance ya duba wannan littafin kuma ya karance shi. Wa qala Muhammad bin Sirin, Muhammad bin Sirin shi ma wanda ya bar duniya a shekara na hijira 110, shekara ɗaya suka bar duniya, ala hadhihi sahifa, shi ma ya kori wannan karatu fi risalati Samratu ila baiti ilmi kasira, wanda ya koyi ilimi a gidansa da yawa. Wa qad baqiya hadhihi sahifatu inda hafidihi yarwihi hatta khanat inda Marwan bin Jafar bin Sa'id bin Samra. Shi ma wannan littafin ya ci gaba da zama har wajen jikokinsa a wajen Marwan ibn Sa'id, a wajen Marwan ibn Sa'id bin Samra, wanda ya koyi wannan littafin shi ma a wajensa da sauransu. Haka wannan littafin shi ma ya ci gaba da zama a wannan lokaci da aka ci gaba. Qala Ibn Sa'ad, Ibn Sa'ad yake cewa me? Kanat indahu wasiyatu Samratu ila baitihi. Lalle shi ma wannan littafin wasiya ce wadda Samratu bin Jundub yayi ma yan gidansa. Wa qad zakara al-Bukhari awwal hadha sahifa, Imam al-Bukhari ya faɗi wannan farko na wannan sahifa a cikin littafin sa da ya rubuta na abubuwan da ya shafi na alaka na littafin sa da ya rubuta na Tarikul Kabir da ya rubuta a ciki. Wa qala wa bi hadha, malaki cewa saboda wannan sabata anna ba'du sahabati kanu qad katabu fi adar Rasul sallama. Wannan na tabbatar mana cewa me? Sahabbai sun kasance sun rubuta tun lokacin manzon Allah na raye juz'un kabiran, lalle littafi mai juz'i mai girma, min al ahadith was sunan, cikin hadisan manzon Allah da sunnonin manzon Allah, ba da an azana lahu Rasul sallallahu bi kitabatihi, bayan manzon Allah ya umarce su da yi rubuta wannan littafin. Fa kanat hadhihi al ahadith, wannan hadisai sun kasance ma a kaunihim ma'lumun mahfuzun, wanda sananne ne kuma haddacecce ne, fi sudurihim, a cikin kirazansu, maktuban inda hu fi sahifa, kuma yana rubuce a wajensu a cikin fatu ne da kuma abubuwan da ya shafi tankan dibino, kama huwa halu Rasul sallama allati ama kama huwa halu sa'ilihi allati amara Rasul sallama bi kitabatiha, kamar yadda ka sani littattafai wasiƙa da manzo Allah ya tura masarakuna da ya rubuta musu. Falan takunu ahadithun fi hadha al-marhala muddatan wala musafin fi kitabin wahid, kuma ba a rubuta hadisan a tattare waje ɗaya ba, ko kuma a ce a'a duka suna tare waje ɗaya, wala majmu'atun min kitabin wahid, kuma ba a tara su waje ɗaya ba fi hadha al-marhala, kama huwa halu wa sha'anul Qur'an, kamar yadda yake halin Qur'ani ne a wannan lokacin da sha'anin sa. A lokacin ba tattara Qur'ani waje ɗaya ba, yana wajen wani da wani da wani wani suka rubuta a lokacin manzon Allah yana rai, haisu lan yakunu maktuban fi kitabin wahid, wanda baya rubuce a waje ɗaya a tattare da sauran abubuwan da yake ciki, wala majmu'un fi makanin wahid, kuma ba a tara shi waje ɗaya, bal kana maktuban ala jildil mahfuz li'annahu itamada kama huwa ala hifzi mubasharatan, wanda sun damu da me haddace shi ne a wannan lokaci a duka abun da yake ciki, kamar yadda yake sananne ne, alladhina yahfuzuna alquran bi nafsiha, kamar wanda suke haddace Qur'ani, kama kana yusallina bihi kullu yawmin salasuna sala, wanda ko sananne ne akalla suna yin salloli a yini a kowane lokaci suna karanta Qur'ani, fihi suratun jahariya, a cikin salloli guda uku ana karanta sallolin nan, ana karanta Qur'anin nan a fili ana jin sa, fa yahfuzuna likasirin takririha, saboda suke haddace shi saboda yawan maimaita shi da ake yi. Haisu baqi Rasul sallallahu alaihi alqur'anu fi salati jahiran, wanda manzo Allah ya zanna ya ci gaba da karantar da ana karantar da Qur'anin nan da sauran ana sallah a ciki shekara har zuwa shekara na 90 bayan hijirar manzo Allah. A shekara na a salloli kai guda ana yin raka'o'i, sallolin da ake 90 da wani abubuwa da kowane lokaci da ake a cikin shekara ana yin raka'a 1000, ana yin kuma karanta shi a fili so 90 a kowane shekara a duniya, a wani kowane shekara da ake yi. Wa haka zal hadisu fi marhalatul qad kana al-i'timadu ala hifzi mubasharatan li kulli ma kana yaqra'unahu Rasul sallama. Ina ga za mu tsaya a nan sai mu tashi akan wannan babi. Abinda muka faɗa daidai muna roƙon Allah, Allah ya mana tarayyar lada. Abinda muka kuskure muna kuskure muna roƙon Allah, Allah ya gafarta mana. Muna roƙon Allah wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah kar ka bar mu da wayo mu da dabarar mu. Allah ka iya mana abin da yafi ƙarfin mu. Ya Allah muna roƙon ka ka jikan iyayen mu da suka riga mu gidan gaskiya, wanda muka rage Allah ka mana albarka cikin rayuwar mu. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.